Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Cizon yatsa, babi na 55. Bismillahirrahmanirrahim. Da gari ya waye, bayan an ci abinci, Tauhida ta keɓe da Arkam domin su yi magana akan zaman kotu na gaba. Shamsu ya warware musu duk abin da ya faru tsakaninsa da Alhaji Audi gabanin wannan bakar rana. Mamakin masu daina don Alhaji Audi ya wuce inda suke zato. Da farko dai ta faɗa masa cewa kes ɗin zai sauya ne idan suka gabatar da sababbin shaidunsu, hakan zai ba su damar sauya akalar shari'ar gaba ɗaya. Kowa zai je ne da zaton wuta a makera sai a riske ta a masaka. Sai kuma abu na gaba, ta nuna masa list na sunayen mutanen da suke da hannun jari a Karam Holdings da kuma kaso nawa kowa yake da shi. Kwafin takardar jerin sunayen a cikin wayar ta yake. Arkam ya tambaye ta yadda aka yi ta samu. Domin irin wannan bayanin ya san sirrin kamfani ne. Dan murmushi ta yi ta faɗa masa cewa Alhaji Audi ne yasa aka bata a lokacin da ya fara kawo mata kes ɗin. Yana son ta wakilce su Jamal. Jinjina kai yayi yana jiran ta faɗa masa amfanin list ɗin a hannunsa. Di kana da kuɗi? Dan karkata kai yayi don bai gane inda tambayar ta ta dosa ba. Muna buƙatar kuɗi aƙalla miliyan 50. Kana ganin zai samu yau ko gobe da sassafe? Cordless, kina so mu biya kamfanin kuɗin da Jamal bai sata ba ne? Dariya ya so bata saboda hankalinsa da ta ga alamun ya tashi. Murmusawa ta ta dawo hannun kujerar da yake kai ta zauna. Wayarta ta sake nuna masa yana bin hannunta da ke nuna sunayen da bakinta da kallo. Alhaji Audi ya sayar da wani ɓangare na Karam Holdings ta hanyar hannun jari. A yanzu shi kaɗai yana da kaso 52 a cikin 100. Shamsu yana da 10, Aimana da Kulsum biyar biyar. A haka an tara 75 da biyu, saura 28 ta rabu tsakanin mutum bakwai. Mafi yawan cikinsu wani mutumin Binuwai ne, yana da kashi 7 a cikin 100, sauran 21 kuma an kasafta shi daidai tsakanin ragowar mutane shida, inda kowa ya tashi da uku da rabi cikinsa har da susu. Wani dogon bayani ta yi masa tun yana gyaɗa kai sai da ya kai ga janyo ta ta dawo kusa da shi ya dinga yi mata addu'a kamar ba zai daina ba. In dai sun yi sa'a tsarin ta ya tafi daidai, to da izinin Allah Alhaji Audi zai ji kunya a kotu. Hajiya Manga suna kira tunda ta faɗa musu zuwan Fanna gidanta, ta haɗa su da Fanna ɗin a waya kuma an yi sa'a ta amince da tsarin su. Jiya Hajiya Manga ta faɗa mata cewa Karam Holdings na 'ya'yanta ne, bata karyata ta ba bayan ta yi mata fashin baki akan uban 'ya'yanta da alakarsa da Alhaji Audi. Tsoro ne ya kama ta kada idan an tashi ɗaure su a haɗa da ita. Saboda haka babu ja'in ja ta ce ta sadaukar da hannun jarinta da na Kulsum kamar yadda suka buƙata. Duk da su saya ma suka soyi, sai ta ce dama haƙƙinsu ne, saboda haka mayar musu ya zama wajibi ga mai tsoron Allah. Wurin Shamsu ya je ya faɗa masa shirin nasu, kuma kamar yadda ya zata babu musu ko kaɗan. Shamsu ya ce ya amince idan sun je kotu da bakinsa zai fara faɗa a gaban alƙali kafin a kawo takardar da za ta tabbatar da hakan ya saka hannu. Shi ma ya mayar masa da na wajensa. Tsugunna bata ƙare ba saboda Tauhida ta buro masa aiki. Mutumin da yake da kaso mafi yawa idan ka cire Alhaji Audi da 'ya'yansa suka nema a waya. Samun lambarsa kaɗai ya ɗauki kusan awa 3. Sa'arsa ɗaya yana Abuja tunda shari'a ta shafe su, su da suke da hannun jari. Hajiya Manga da kanta da Jamal suka je gidan shakatawarsu na garin inda ya ce su haɗu bayan sun kira shi a waya. Bayanin nata bai ɗauki dogon lokaci ba ya fahimta da kyau. Karam Holdings, idan bai manta ba, na wani Alhaji Ibrahim ne wanda ya rasu shekarun baya. Bisa ka'ida kamfani ya koma mallakin 'ya'yansa domin har ya rasu bai fara sayar da hannun jari ba. Idan aka bi salsalar komai, tamkar ya sayi kayan sata ne shi da ya saya a hannun Alhaji Audi, wanda ba shi da gadon kamfanin. Kenan idan ta kwaɓe wa Alhaji Audi a kotu bayan ta faɗa masa ƙudurinsu na neman haƙƙinsa a zama na ƙarshe, shi ma za ta kwaɓe masa. Duba ya ga da ribar da yake samu a kamfanin da kuma diyyar shekara 12 da Hajiya Manga ta ce za su nema daga hannunsa tun daga ranar da ya sayi hannun jari, wannan zai fi. Ba raba ka za mu yi da hannun jarin ka haka nan ba. A yi musu kuɗi, zan biya ka daga yau zuwa gobe insha Allah, tun da bisa rashin sani ka saya. Shi dai a tsorace yake dan bai jima da fitowa daga hannun EFCC ba, yana tsoron abin da zai je ya dawo tun da zahiri ya san cewa kamfani na magada ne. Babu wata takarda da suka taba ganin shaidar Alhaji Audi ya saya kamfanin daga hannun kaninsa. Lauyan sai ya kira a waya suka yi magana, ya ce.
Ya musu alkawarin mai da hannun jarin gare su inda ya fuskanci su ne da nasara a kotun. Idan kuma nasara tana ga Alhaji Audi, to ba zai mayar ba, sai an gama shari'a zai sayar ya tsira da canjinsa. Duk da ba haka suka so ba, don har kuɗaɗen sun tanada, a haka ta haƙura da fatan samun nasara suka koma gida. Ta tafi gidan ubanwa Alhaji Audi ya shaƙe wuyan direbansa wanda ya ba wa umarnin kama Fanna ajiya. Yallaɓai, ni ma ban sani ba, ina wancan falon ina fama da yaron nan Jamal, ban san lokacin da ta fita ba. Sakin wuyan nasa yana jin kamar nasa aka shaƙe saboda yadda numfashi ke yi masa wahala da ana iyawa yau idanuwansa har tartsatsin wuta sai sun fitar. Jamal, Jamal ya zo gidan nan jiya? Jiki a sanye ya faɗa masa zuwan nasa da abin da ya yi. Hankaɗe shi kafin ya gama jin zancen ya juya ga Alhaji Ari da shi ma yake a firgice. Wuce mu je gidan matar nan. Taku yake mai nuni da fasata, duka jikinsa yana amsawa. Suna fitowa Alhaji Ari ya tuna masa da kafarsa da yake takawa duk da kumburinta, gashi ko sakamakon gwajin da aka yi masa a asibiti akan dalilin hakan ba su sani ba. Idan da abin da ke saurin tunzura Alhaji Audi tun da can ma game da Alhaji Ari bai wuce shishiginsa akan lamuransa ba. Bakinsa ya kama irin yadda ake yi wa yara, ya haɗa labba ya dinga murza su a tsakanin yatsansa. Ban hana ka ba, ban hana ka yin magana akan abin da ya shafe ni in dai ba ni na baka dama ba. Ina ruwanka da kafata ko a jikinka take? Raɗaɗi iyakar raɗaɗi Alhaji Ari ya ji a labbansa domin riko na ƙwarewa a mugunta Alhaji Audi ya musu. Abin takaici da kaskanci a gare shi kuma shine a waje suke, saboda haka ma'aikatan gidan da yawa sun gani. Sakin sai ya hankaɗa shi gefe ya kira direban sai ya zo ya kai su. Hajiya Manga da Jamal sun riga sun dawo daga wurin wannan mutumin da suka samu akan ya sayar da hannun jarinsa. Tana ɗakin ta tare da Fanna suna magana akan Tauhida za ta turo takardar amincewa da barwa ainihin magadan Alhaji Ibrahim hannun jarinta ta imel, suka ji an karaɗe gidan da kiran sunayensu. Manga, Fanna! Tashi Fanna ta yi a tsorace tana hawaye. Idan suka kama ta, ta tabbatar ba za ta ji da daɗi ba. Fita ta soyi daga ɗakin ta je ta bashi haƙuri. Hajiya Manga ta ɗago kai cikin ko'in kula da abin da yake faruwa a ƙasa. Ko ma ki zauna Fanna, Alhaji ne fa, na tabbatar tare suka da baba. Na ce ki zauna ko idan kuma kika sake kika fita to sai dai ki bi su domin ba za ki zauna min a gida ba. Gwiwoyinta ta ji an sare, ta koma ta zauna amma jikinta sai rawa yake. Kamar daga sama ko sai ji suka yi an banko ƙofar ɗakin, ga takun mutane a bayansa. Tsaye yake kikam yana mazure. Ita kuwa Hajiya Manga ta ce kowa ya sauka a ƙyale su su yi magana da shi. Gaba ya matso inda Fanna take zaune, jikinta kamar mazari saboda yadda yake rawa, ya kamo hannunta ya tayar. Tana miƙe ya tsaye ya ɗaga hannu ya tsinke ta da mari, ya ɗago ɗayan hannun zai mari ɗayan kuncin, sai jin saukar wani zazzafan marin da bai taɓa zato ba yi a tasa fuskar. Mamakin ƙarfin halin Hajiya Manga ya kusa ajalinsa a lokacin. A tsaye take a kusa da shi ta kere su daga shi har Fanna ɗin tana huci. Fitar min daga ɗaki. Sai da ya sake shafa kumatunsa sannan ya iya magana. Ni kika mara, ni Alhaji Audi Ira Karamci? Idanuwan ta kyam a kansa ta ce in ƙara maka ne? Hafsatu, me yake takama da shi ne da yasa yake ganin zaki iya karawa da ni? Da yatsun hannunta tana kirgawa da murmushi ta ce gaskiya, gaskiya da gaskiya. A harzike yake ga tsoron ko ta riga ta faɗa mata abin da suke tunanin ta ji, tunda ba zai iya fito da tambayar kai tsaye ba, sai ya juyar da faɗan akanta. Ke wace irin mace ce? Baki san darajar aure ba, sannan wadda ta sani din ma kina neman janye ta ta hanyar ɓata wurin zama a gidanki. Dan kin ga ina ƙyale ki kina faman yawo da aure na, ko haƙƙin aure baki tsayawa ki sauke ko? Dariyar rainin wayansa ya bata ta kuwa yi mai isar ta, sannan ta dubi Fanna da ta gama tsurewa. Fanna, dan ba muri in sauke haƙƙin aure. Ya daɗe da sanin bai isa ya kara da ita da maganar fatar baki ba, amma bai yi zaton za ta iya faɗin magana irin wannan ba. Fanna na fita ta dawo gabansa ta tsaya haka nan, ya ji zuciyarsa ta duka da firgici. Kai haƙƙin aure ne ya dame ka, ni kuma haƙƙin marayuna ne a gabana. Wani irin haƙƙi kuma? Yaran nan ni suka cuta, a ce da Jamal za a haɗa baki a kassara ni. Sa Alhaji mai kamfani kenan. Ina fata kana da takardun shaidar mallakar Karam Holdings domin gabatarwa a kotu. Yawo mai ɗaci ne ya shiga taso masa daga cikinsa zuwa baki da jin abin da ta ce. Duk wata kafa ta jikinsa mai buga jini sai da ya ji kamar ta ɗau hutun wucin gadi. Maganar gado fa take yi masa idan ya fahimta da kyau. Gadon Ibrahim da aka toshe bakin duk wani wanda ya sani ko zai iya kawo masa cikas. Ko gani baya yi sosai ya fita daga ɗakin ya bar ta tsaye tana girgiza kai da murmushi. Inda Arkam yake da yayi niyyar tambaya ma ya mance, sai tunanin maganarta. Ya yi amanna da tsafinsa, bai taɓa zaton alƙadarinsa zai karye ba sai yau.
To kaɗan ma ya ji, domin kuwa Mammalo ya faɗa mata komai bayan samun lafiyar Aidan. Waya ta ɗauka ta kira Tauhida ta faɗa mata inda suke zaune har da Shamsu, sai ta ji nauyin faɗa a gabansa. Kallon da take yi wa Arkam na sanya tashi su yi magana ya sa Shamsun cewa in dai abin da za ta faɗa ya shafe shi to kada ma ta ɓoye. Duk da haka kasawa ta sai Arkam ɗin dai ta faɗawa, shi kuma ya sanar da shi. Ya gaji da kuka akan mahaifinsa, amma sai da ya ƙara kokawa akan rashin imanin da ubansa ya gwada wa Mubin. Tabbatar Alhaji Aure a yanayi na tsananin tashin hankali suna shiga mota ya kira PA ɗinsa mai kula da Shamsu, amma har yanzu wayar ba ta shiga. Zuciyarsa na bashi idan an shiga kotu da shi zai iya kawo labarin abin da ya faru. Ga Mammalo bai san inda yake ba. Tunda Hajiya Manga ta iya zancen gado, shi ma zai iya faɗin abin da ya gani. Rasa inda zai saka kansa yayi wurgar da wayar kamar ita take haɗa shi da mutumin. Duk yadda aka yi ya riga ya gama da Shamsu ne, ƙila hukumar ƙasar ta kama shi. Ya faɗa wa kansa yana yarda da abin da zuciyarsa ta ayyana masa. Idan haka ne kuwa PA ba shi da hujjar cewa shi ya saka shi, saboda haka zai tsira.
Zama na uku. Shari'ar Karam Holdings, Jamaluddin Ibrahim Karam da Suwaida Musa. 11 na safe ake sa ran zaman Justice Godwill Ikenna a Federal High Court da ke birnin tarayya Abuja. A wannan rana ne ake sa ran jin hukuncin da zai yanke wa jama'ar da Susu. Irin jama'ar da suka taru a kotun sai su ba wa mutum tsoro. Jami'an tsaro sun mamaye titunan da za su sada mutum da kotun saboda cunkoson mutane da ababen hawa.
Ana gobe zaman Mammalo da iyayen Susu suka dawo Abuja, shi da Hajiya Lami da Aidan gidan Hajiya Manga suka wuce. Tawagar Alhaji Musa ma ta yi musu tayin zuwa tunda Minesko kaɗai suke da a garin, kuma gidanta ba zai ɗauke su ba. Mama Aisha da Hanifa ne kaɗai suka sauka a gidanta, su kuma mazan a gidan Hajiya Manga. Gida ya cika ya tumbatsa, sai da aka haɗa da kama guest house. Wannan solidarity da aka nuna wa Hajiya Manga da iyalinta ya faranta mata rai sosai da sosai. Kafin ƙarfe 7 zuga guda ta baro garin Kaduna, kafatanin iyalan Abba Jamalu da wasu cikin daga gidan Baba Halilu. A gefe guda ga jama'ar Falgoran daji har da waɗanda da farko ba tare da su aka zo ba. Shamsu da Arkam tare suka fito, kowa da tunanin da yake damunsa. Tauhidar da Amini ƙarshen fitowa. Kamar ta san cewa daga wannan tafiyar ba za ta koma gida ba sai kotu, ta taho da sweet guda cikin kayan da Arkam ya saya mata. Kayan sun yi mata kyau sosai. Ga kuma 'yan uwa, kowa yana daɗa ƙarfafa mata tare da addu'ar samun nasara. Kafin su fita daga gidan, Baba Halilu ya ja musu doguwar addu'a kamar yadda Malam Zakari yayi. Haka suka jeru mota na bin mota suka ɗauki hanyar Abuja. A hanya suna tafiya suna waya da Hajiya Manga. Duk lissafinta ta kasa ko da hasashen abin da ya zaunar da su a Kaduna na kwanaki 5. Ta dai san ba aikin Arkam ba ne domin ya samu keɓewa da Tauhidat a wannan lokacin da suke ciki. Ga kuma Shamsu da yake tare da su. Katin waya.
Katin waya kuwa an yi barin kuɗinsa ba kaɗan ba, musamman ta ɓangaren Tauhidin da kusan koda yaushe suna magana da abokiyar aikin ta Ciyoma. Duk wani abu da yake buƙatar bincike ko ƙarin bayani ita ce take yi mata. Hatta sabon ta hira da Nana da Maniru ita ta yi, sai dai har yanzu ba su sauya kalaman da suka yi a kotu ba saboda ƙannansu da Alhaji Audi ya sa aka yi garkuwa da su. Su Hajiya Manga na isowa, Shahid ma ya iso kusan tare da Dr. Madaki. Ciki suka shige da sauri saboda 'yan jarida da suka yi musu ca da tambayoyi. Ba jimawa aka kawo Susu wadda take tsare a wurin 'yan sanda tun ranar da aka kama ta. Kallon kallo aka yi tsakanin Alhaji Audi da Alhaji Ali da kuma Hajiya Manga da Fanna. Hajiya Manga har zuwa yanzu da za su shiga bata san me su Arkam suka samu ba, amma hankalinta haka kawai take jin sa a kwance. Fanna ke bata tausayi domin ta kula tsorace take tun ranar da ta dawo gidanta. Alhaji Ari zuwan sa biyu sannan ya turo mamanta wadda har kuka ta yi, amma san Fanna ta bin su. So take a gama kes ɗin a zuciyarta, tana fatan a kama Alhaji Audi sai ta lallaɓa babanta ya miƙa kansa ga hukuma. Idan ka kalle su da kyau ka cire tsadaddun suturin jikinsu, dukkansu zaka gane ba su da cikakkiyar natsuwa. Rashin lafiyar oga ba ƙaramin bala'i ba ne a gare su. Ana ta sanarwa ma a gidajen TV saboda matsayinsa na shugaban jam'iyyar gwamnati mai ci a lokacin cewa ya zama sai dai a kwantar a taya. Ranar da aka tafi da shi asibiti Ingila ma sai da aka nuna a labaran 9 na dare. Sa Alhaji Audi abin ya haɗe musu 10 da 20. Ba arziki suka fara yawon ƙauyuka da daji neman manyan bokaye. Aikin asiri sun karɓo kala-kala, waɗanda suka ce a yi kisa ma sun sa an kashe duk don su tsira da mutuncin da ba su da shi. Bokan da suka fi yarda da shi wani gwamna ne ya haɗa su, ya tabbatar musu da cewar shine sirrin cin zaɓensu na farko da na biyu. Tsamurarren tsohon ya ba su layu da Magungunan sha na dawwama a matsayinsu, sannan ya ƙara da karɓar aikin kashe Hajiya Manga da 'ya'yanta nan da kwanaki 7. Da wannan Alhaji Audi ya samu sukuni har ya iya bacci a daren jiya. Kafarsa da har yau babu alamun sacewa, ba ta ciwo ko kaɗan. Ya yanke shawarar ana gama zaman makokin su Hajiya Manga zai fita waje asibiti domin a duba masa ita da kyau. Sa'ar kan ba su shigo Abuja ba sai 11 saura kwata, saboda wani irin gosulo da ake yi a hanyar shiga garin. A gurguje suka fito daga mota lokacin da suka iso kotun. Tauhida tana fitowa Shahidi taho da ledar da ya sako wig da gawun ɗinta na lauyoyi. Shi ya taimaka mata ta saka da sauri, yana yi yana tofe ta da addu'ar da tun kafin zuwan sa yake karantowa. Sa'a yake nema a kanwar tasa ko ta samu ta huta ita ma. Justice Godwill Ikenna ya zauna da minti 16 sannan Tauhida da Arkam suka shigo tare da sauran mutanen, banda Abba Jamalu, Shamsu Mamalo da Aidan, sai kuma Malle da Gwaggo Tsahari. Wata dariyar gefen baki Alhaji Audi a lokacin da ya saka mutanen da suka zame masa alaƙaƙai su uku a cikin idanuwansa. Nan da kwanaki 6 da suka rage ne za a sanar da labarin sun yi mutuwar kasko, kamar yadda bokan nan ya faɗa masa. Ya wurga idanuwansa ga Tauhida kanta a ɗan duƙi tana baiwa alƙali haƙurin latin da ta yi. "Da hannuna zan kashe ki, shegiyar yarinya," ya ce a zuciyarsa. Yayanta ba damuwarsa ba ne, muddin ta daina shakar iskar duniya ba shi da matsala da wanzuwarsa. Tunda lauyoyin duka sun hallara, za mu ba da lokaci idan akwai mai wani ƙarin jawabi kafin a yanke hukunci. Muryar Justice Godwill kenan da ta karaɗa kotun ta dawo da Alhaji Audi daga duniyar tunanin da ya faɗa. Tauhida ce ta fara gabatar da kanta.
Your Lordship, ina so in yi kira ga kotun nan mai alfarma da ta sake duba lamarin Jamal Tarantula da Suwaida bisa hujjojin da zan gabatar yanzu idan ka bani dama.
Kallon mai shirin ɓata a kanta lokaci Barista Zakari ya yi mata yana taɓa baki. Sun riga sun toshe duk wata kafa da za ta iya amfani da ita wurin kawo musu cikas. Nana da Maniru ba su da zaɓi sama da faɗin abin da suke so. Ga takardun da su Jamal suka saka hannu ɓaro-ɓaro kowa ya gani. Muna sauraron ki, Barista Oluwatosin, wata hujja gare ki bayan waɗanda aka gabatar a zaman da suka gabata? Risinawa ta ce, "Na gode, Your Lordship." Sai ta juya tana kallon jama'ar da suka cika babban ɗakin sauraron shari'ar maƙil. A bisa fitira ta ɗan adam, duk abin da mutum zai aikata dole yana da dalili ko wata manufar da yake son ya cimma a ƙarshen wannan abu. Misali, idan na ɗora girki, a bayyane take cewa manufata shine maganin yunwa. Kai su Hajiya Munawwara ke jinjinawa da ganin yadda ta ɗauko bayani a natse, amma kuma babu wata alamar wasa a tare da ita. Inda Susu da Jamal suke tsaye ta nuna. To, mu koma ga waɗanda ake zargi. Jamal da kuke gani ɗan ƙwaya ne, ɗan ƙwaya ko kowa ya san ba shi da buri sama da ya samu kuɗin sayan kayan mayansa. Ya gama karatu kuma mahaifiyarsa tana da makarantar da take cikin waɗanda ake ji da su a garin nan. Wannan yasa ko tunanin aiki bai dame shi ba, tunda bai rasa na sayan kayansa ba. Ita kuwa Suwaida ko kwalin digiri ba ta da shi ƙasashen wajen nan. Kadarori da kuɗi masu tsoka a akawunt, babu abin da ta rasa. Ya jama'a, ku taya ni duba abin nan da idon basira. Me za su yi da naira ɗaya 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 har biliyan 1.7? Biliyan fa ake magana a hannun ɗan ƙwaya wanda ya gagara mayar da hankali ya taya mahaifiyarsa kula da makaranta da matar da ta kasa kammala jami'a kuma ba ta wani aiki ko sana'ar da ke kawo mata kuɗi. Idan kun duba da kyau, wannan kes ɗin ya fi kama da sharri ga marasa wayo domin a cimma wata ɓoyayyar manufa wanda ba kowa muke zargi ba sai Alhaji Audi, mamallakin Karam Holdings. Objection, my lord, lauyan waɗanda ake tuhuma tana so ta kawar da hankalin kotu daga ainihin abin da ya zaunar da mu ne domin ta yi wasa da hankulan jama'a. Shi ma Justice Godwill abin da yake tunani kenan. Ta yaya ma za a ce mutum kamar Alhaji Audi kuma wanda aka yi wa kamfaninsa wannan satar shi ake son ɗorawa zargi? Abu ne da hankali ba zai ɗauka ba. Mai abu da abinsa kuma wanda har yanzu duk da satar kamfanin nasa bai girgiza da yawa ba, me zai sa shi sata? Ya riga ya rubuta hukuncinsa ya adana, yana jiran su ya gama surutun su ya sanar. Yawancin masu laifi kuma masu kuɗi ko mukami ba su da aiki sama da zuwa yi wa alƙalai barazana ko toshe bakunansu da kuɗi. Amma shi ko waya Alhaji Audi bai taɓa yi masa ba. Wannan kaɗai ya ishe shi gamsuwa da lamarinsa. Sai dai kuma an yi hakan ne daman domin a cusa masa wannan tunanin bisa shawarar Barista Zakari. Objection sustained, ƙorafi ya karɓu. Barista, idan baki da wata hujjar gabatarwa ki koma ki zauna. Hannu Alhaji Audi da Alhaji Ali suka haɗa suna taya juna murnar Da a baɗini ta ta'allaka da su maganin sahihancin aikin sabon bokansu. Ita kuwa Tauhida sai ta yi murmushi, "Zan gyara, Your Lordship. Ina son kotu ta bani daman kiran Alhaji Audi domin ya amsa min wasu tambayoyi." Da jan kafa Alhaji Audi ya ƙaraso wurin, tsayuwar mai ba da shaida a kotun. Ba don tana ce ba, sai don ya dasa wa mutane tausayinsa a zukatansu. Gabansa Tauhida ta koma ta tsaya ta yi masa kallon ido cikin ido. "Alhaji Audi, ya kake ji game da wannan kes ɗin a ranka? Ana tuhumar ɗan ƙaninka da matar ɗanka da yi wa kamfanin da wasu suka zuba hannun jarin su sata. Shin baka ganin da fitar da maganar nan da kai ana ta surutu tare da danganta su da kai da ka sani biyan kamfani kai, idan ya so sai ka hukunta su a gida?" "Object," Barista Zakari ya soma cewa yana tashi tsaye. Sai Alhaji Audi ya girgiza masa kai yana cewa ya bar shi ya amsa. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.